Bakon jejin gabas ta nisa. Yaushe za mu koma arewa kwanan jeji garin kanwa da munguli can inda kari ya ƙarfi na sarki ya Yan yara.
Allahu akbar. Eh, a gaishe ka Ado, a gaishe ka Ado Rangal. Eh, a gaishe ka na Usaini. Eh.
Kai rangel madokin ƙato ɗan ma'una gode ma. Allahu akbar. Allahu akbar duniya. Kai da garaje ka ki garaje Usaini sai dai gayya mai hali ba zai fasa ba.
Ba a garandi.
Baƙon goje.
To, assalamu alaikum jama'a masu kallo da masu sauraron mu. Yau gashi Allah ya haɗa mu da wani shahararre abin da ya shafi harkar mazakuta ko da taɓa mazaje da shi kansa harbi a wannan tasha tamu ta Dawa Hausa TV. Da farko za mu so malam mu ji menene sunan malam.
Sunana Alhaji Ɗan Auta Maroƙi.
To, maroƙi, duk da dai cewa akwai buƙatar mu san tarihinka a taƙaice, kai mutumin ina ne da kuma inda aka haife ka?
Matsalan farko, ni mutumin Ƙofar Nasarawa ne.
Cikin birnin Kano?
Eh, Nan 'yan bita.
Na'am. Na'am. Kuma an haife ka a wannan ainihi unguwa?
Eh.
Ka ce ɗan cikin birni ne.
Eh.
To, ya aka yi ka samu kanka a wannan gaba ta roƙo na mafarauta ko na mazaje?
Daga zuwa karatun allo a Zaria, akwai wani maroƙi, sharifi ne, maroƙin mafarauta ne. Amma Allah ya masa rasuwa, ana ce mashi Ɗan Tabba.
Na'am.
Aljan jikan Sidi samman Allah mai wuyan magani.
Na'am.
Baya baka san harara ba, kare sarki rashin kunya.
Duka wannan gaba duk kirarinsa ne.
Eh.
Na'am.
Amma Allah ya masa rasuwa, kuma muna tare, idan zai tafi roƙo zai ɗauke ni ya ce min mu tafi, shi kuma bai taɓa haihuwa ba.
Na'am.
Sai ya nuna ni a gurin mafarauta ya ce ni ɗansa ne, ni ne zan gaje shi. Sai in ta kuka.
Na'am.
Saboda ba na so. To amma da yake Allah ya alƙawarin sana'ar ita ce sanadin arziki, to babu yadda na iya hakan. Tun ana sa ni ina yin kuka dai har na zo na ci gaba. A kwana a tashi, a kwana a tashi, sai muka zo muka haɗu da masu waƙa daban-daban da dama.
Na'am, mawaƙa kuma.
Eh.
Na'am.
Irin su Dr. Mamman Shata, su Alhaji Musa Ɗanƙwairo, aka zo irin su Audu Wazirin Ɗanduna, irin su Shatan Dangi, irin su Shatan Gwarzo, irin su Ganga Ganga, su Langa Langa. Aka dawo kan yara matasa ɗan na baya baya haka.
Na'am.
Set ɗin su Sani Aliyu Ɗandawo, su Alhaji Sani Ɗan Indo, su Alhaji Shehu Ajilo, su Alhaji Musa Ɗanbade. Aka dawo ana yi da su Garba Supa marigayi.
Ka dai bi mawaƙa ba kaɗan ba.
Eh.
Na'am.
Aka zo aka yi da su Sani Mai Bango, su Sha'ibu Daura Mai Gurmi. To yanzu duka an ƙare, aka zo aka tarayya da Siraja Mai Asharalle.
Na'am.
Ya zama duk roƙon da zaka ji a kaset ɗin Siraja Mai Asharalle ni ne na yi.
Alhamdulillah.
Saboda ina roƙon mafarautan masu arziki suna janye ni, suna janye ni. Sai ya zama wasu mafarautan da dama sun rasu.
Na'am.
Sai yara wa'anda in ma an musu roƙon ba su san meye ma'anar roƙon ba.
Bare su biya ko bare su ba da haƙƙin roƙon.
Bare su biya, ba ma kar su biya ɗin, su ga mutuncin da in an je daji za a yi yanda ake yi da ɗin, a ce ai wannan wane ne shi ne ya daki babanka a guri kaza, ko ya sari babanka, ko ya ƙwace wa babanka kaza, ko ya hana babanka zuwa daji gari kaza da gari kaza.
Na'am.
Kuma gashi baka da zuciyar da za ka rama. To sai aka zo aka samu wani abu da Allah yake son a yi maslaha da sulhu.
Na'am. Na'am.
Aka zo aka haɗu tsakanin inda ake yin fitinas, dama dai kamar ka ce ɗumi walawa.
Na'am.
Ya da kwari kura.
Gaskiya ne.
Ko?
Haka take.
Kaman a cikin birni zaka ce Warure, Gyaranya. Haka ne?
Haka take.
Kwalkwal, bakin dala. To duk babu.
Na'am. Duk an ce an zama ɗaya.
An zama ɗaya. To sai aka wayi gari waɗansu wa'anda suke tafiyar yara sun fi yawa.
Gaskiya ne.
Ba wai mu da za mu yi musu roƙon ba, ba su da abun ba mu gaskiya. Amma in ka dubi uban wani ko kakansa, sai ka yi masa dan uban nashi ko dan kakan nashi.
Na'am.
Aka zo ana hulɗa da maharba, gasu daban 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 daban. Akwai maharba manya manya waɗanda su ma muna tare da su. Idan aka tafi daji ma raina ya ɓaci na gani fa ba zan iya samun nama ba. Akwai manyan maharba wa'anda yanzu ba su, su ma ba su, akwai Kiri.
Allah, a'a, Kiri maharbin giwa.
Eh, Kiri maharbin giwa.
Eh, ɗan Kwantagora.
Yawwa.
Na'am, duk da ƙauyen Kwantagora yake. Na'am.
Akwai Tadali.
Na'am.
Akwai Manya. Akwai Sani Bagobiri marigayi na Katsina. Amma yayyansa suna nan su mai anguwa kuma har gobe suna kashe giwarsu.
To yanzu Alhaji Ɗanjummai, kafin mu je ko ina, tunda magana muke yanzu ga mu a wannan ainihin jiha ta Niger, a Lapai Local Government, a Gufa, cikin garin Gufa, a cikin garin Gufa, ai Lapai Local Government ne.
Gufa Local Government. Eh.
To ga mu a cikin wannan gari kuma musamman farauta ce Allah ya sa ta haɗa mu duka ta ƙasa. Abin da zan so mu fara da shi da kai shine, kamar yadda ka taso da farko roƙo ne na mafarauta ka fara yi, kana iya tuna mutumin da ka fara ma roƙo a mafarauta a duniya?
Eh, gaskiya akwai, suna da ɗan dama.
Wane ne?
Akwai Umaru Ɗan Baffa.
To, Umaru Ɗan Baffa, Allah ya ji kansa.
Amin.
To ina so ka ɗan yi masa roƙo ko na minti 2 ne ko sakan 2, mu tabbatar cewa ka yi masa farin sani.
Janara babban baƙo tanga na Malam Basa kura uban Abu da Dije Azaliya baka ɗakin kwana uban kyauta ƙanin mai kwano. Duna karen yar daura kafiri na abun shawai karen kashe mutuwa ko tsohuwar gari tana baka tuwo. Tuje ɗan babban sheƙa ana harbin ka kana gyaran kambu. Umaru abokin Umaru, Umaru abokin tafiya Umaru, Umaru uban Umaru. Umaru uban Bahago, Bahago aminin Bahago. Saboda Umaru ɗan Baffa shine amana Adahama Duna ƙanin Yashashi ɗan Abdu magajin tsoho ɗan Sama'ilan kiɗa na yamma da kura. Alaji ƙarƙuƙi ce manka idanu uban Hassan da Usaini dunar bakin talli mai gariwa uban ƴar jaka daga kan wannan bakanan har yau wani bakanan bai koma gida ba. Shine uban Duna na yara Duna ɗan mai goshi tanga ɗan Sulemani Bahago tausa dama shi ma Bahago ne. Sannan suke da yaro Burga jikan Ladi jikan bawa ɗan dokari kan tokari na sarkin Auchan shi ma Bahago ne. Sannan ya haifi Magaji shi ma Bahago ne. Ba a magaji da yaro, ba a yi da sakaran dattijo. Sannan ba a yi da dattijan wofi, amma ka san gajeren kwana ba wuya annoba ta shigo sai ya zama ba magajin yau kuma babu Umar babu magaji.
Subhanallah. To alhamdulillah, ko ba komai wannan kamar yadda ka faɗa shine roƙonka na fari a duniya kuma wanda ka fara ma roƙo. To da tafiya ta yi tafiya, na san ba za ka rasa iyayen gida ba waɗanda kai na kanka wanda kuma ka ci gaba da gurzaza su kuka ci arzikin juna. Wa za ka iya tunawa kuma ka taɓa shi kai masa roƙo cikin waɗanda Allah ya haɗa ka da su a tasowarka da ka fahimci kanka?
A masu arziki na gari.
Ni A mafarauta nake so har yau tun da a gaɓar jeji muke. Wane mafarauci ne wanda ka tsaya ka gurzaza kai kuma roƙon kanka wanda bayan ka koya ka tsara masa roƙo nasa na kansa?
Eh, duk wanda nema na baya bayan na ƙarshe ne na bayan sun riga duk sun tafi lahira, irin su Hayatu Baban Bage na ta Isa mai faɗa da hukuma, tanga mai kacokan mai ɗanɗas maɗas mugun magani ko ya ci ka lahira zai kwana ƙozo mugun kwaɗo na ta Isa kukura ta haɗe ka ta yi amanka zaki baban Yusi fidda kan gero sha labari.
To alhamdulillah. To kamar yadda na fahimta za ka so a ce cikin masu arziki waɗanda ka ɗan yi ma roƙon su ma za a so a ce ka taɓa su. Dawa dawa za ka iya tunawa wanda ka yi ma roƙo kuma?
Eh, farko gaskiya akwai wanda ya kai ni Makka International, Abdulsalamu Gashashi mai dawakin polo, uban Aisha uban Abdallah zaki mai gida a Kaduna.
Ɗan uwan Gashashi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, shi ne ya kira ni. Haka nan na ce masa kamar mafarki nake yi, ina ganin ba ma mafarki ba ne tunda dai na gan shi. Bana zan dafa ɗakin Allah, amma fa zan ziyarci Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce gaskiya ne wannan, ya biya min kujerar Makka International, kuma na tafi na yi sallah na sauke farali.
Ka sauke farali?
Eh.
Alhamdulillah. To abin mamaki, baya ga roƙo da kake kuma sai na ganka da bindiga. Ya aka yi ka samu bindiga kuma ya aka yi ka koyi harbi?
Yadda aka yi na samu bindiga, ina tare da maharba da dama. Akwai Sani Bagobiri marigayi, Allah ya ji kansa. Na bawa irin babari a baku iri kuma da soshi a dangayya kanwa na arewa annobar taba. Garin ku ba Jacob ba Sunday, ba a zuwa garin ku da Michael na ɓaci ta kun san yaƙi ko Katsinawa na shakkun ku. Zaki mai kama kura da hannu, namiji mai bindige giwa, zaki mai kashe ɓauna, ko an ƙiya bare an yadda. Ko ka ce ina take, ko yau ko gobe ko yanzu, in ya taho yanzun nan an haɗu, yanzu kaga ta kama gabanta ko ta kwanta ƙasa kama fiɗar ta dole.
To, shi ne ya koya maka harbi?
Eh, akwai suna da dama gaskiya.
Na'am.
Eh.
To, ga dai Allah ya haɗa mu a wannan daji na Gufa, Lafai Local Government, Niger State, kuma farauta ce ta ƙasa.
Eh.
Kamar yadda Allah ya sa ka zagaya ka ga yadda farauta take, ban sani ba, wannan ita ce zuwan ka wannan daji na farko ko dama kana zuwa?
Eh, nan dai garin Niger shine zuwa na na farko, amma maganan farauta gaskiyan magana na kai shekara 40 ina yi.
Ita wannan farauta ta ƙasa muke magana, wadda kaga wannan ta ƙasa ce, jihohi da dama sun zo sun haɗu kan.
Eh, akwai Sokoto, akwai Birnin Kebbi, akwai Kano, akwai Jigawa, akwai Abuja, akwai Katsina, gashi nan dai.
Alhamdulillah. An dai haɗa gurare.
Eh, ko ina kowa ya zo.
To
Ita wannan ita ce ta farko zuwa na nan.
Ita ce zuwanka na farko.
Eh.
To ya kaga wannan farauta da sauran farauce-farauce da Allah ya baka iko ka taka ko ka yi a baya?
Ta yi armashi, saboda armashin da take da shi, idan aka ce an kashe nama, idan aka samu waɗanda suke da tsoron Allah suka samu shugabannin suka gaya musu gaskiyan magana, za su yadda, za su yi hakunci su ɗauki naman su bayar. Ba sa nuna bambancin harshe, a'a mu Kanawa ne, su kuma mutanen Sokoto ne ko mutanen Zuru ne, ko da ke duk ɗaya ne, su goyi bayansu.
Tsohuwar dai Sokoto. Na'am.
Eh.
To alal misali, ka dai ga irin taro da ake yi na yawan mutane, akwai wata farauta da za ka iya kwatanta wannan farauta da ita wajen yawan jama'a?
Eh, farautar da zan iya kwatantawa da ita ta kai yawan wannan ba ta da yawa, tana da yawa. Lokacin da ake yin ta ana zube ban ƙwarya ta lokacin inna ta san kalwa, kalwa ta san inna. Za a ce maka nan ga su ɗan Asaben Dodo sun zuba a can gefen, nan kuma ga su Umaru sun zuba a nan gefen. Lokacin idan ka ce ma yaro daga wannan layin ya fita ya je can, ba zai je ba. In ka ce wancan yaron daga can layin, ko kora aka yi daga can aka kama a nan, sai dai ya haƙura, ba zai je ba. Saboda wa'annan mutane ne masu ƙwari da yawa. Da shi ɗan Asaben Dodon da shi Umarun, dukansu kowa yana da ƙwari, kuma kowa yana da mabiya, kuma suna gayya ta kirki. Domin gayyar da suke yowa ma ta fi ta 'yan kura yawa. Saboda haka duk girman daji za su cika shi. Saboda Brazil ma sukan taso kamar guda 20 daga Kano. Da 'yan cikin birni da su da 'yan wajen birni su haɗu kuma a taho a zuba a wuri ɗaya.
To wannan magana ce da kake kamar ta rashin haɗin kai, wancan lokacin ba haɗin kai.
Eh.
To amma yanzu da Allah ya haɗa mu, kaga an zama ɗaya, ba wanda ma babu a wannan guri.
Babu wanda babu.
Alhamdulillah. To me za ka ce daga yanayin shi kansa yadda farautar take gudana a wannan lokaci?
A wannan lokaci tana da kyau, kuma ya kamata asalin wa'ancan mutanen ma da yaransu na baya da ake yi, ya kamata kowa a kai mushi goron gayya a kawo masa. Abin da ya rage a wannan farauta ta ƙasa ƙwara ɗaya bai kai biyu ba.
Na'am.
Yadda a wancan ƙarnin ake zartar da hukunci akan mutumin da ya laifi. In ka kama zaɓen Bafulatani, Za ka biya kuma za a yi maka duka, a yi maka hukunci. Idan ka taɓa mangwaro na wani, sai an ma bulala. Idan ka kama kazar wani, sai an ma bulala. To amma nan suna da ƙarancin yin abun, saboda kamar yadda ake wannan tafiyar take da yawa, take da faɗi, kuma kamar ƙasar Neja ne da take da faɗin ƙasa. Mun zo nan garin an sauke mu cikin mutunci, an karɓe mu da daraja, mun ji daɗi. Muna fatan in muka tashi nan muka ƙara gaba can ma a karɓe mu haka, kuma Allah ya mana rufin asiri, kar a samu laifi duk ƙanƙantarsa. Sannan su ko mahukuntan farautar nan su koma su ko a wane guri su nemi shugaba ya ba su wakili guda biyu ko uku, a sa ido a faɗi gaskiya kamar yadda suke yi ɗin nan. Domin ba wai nama ne yake kawo mu farauta ba, ba nama ba ne. Akwai mutumin da a tafiyan nan a sati zai yanka sa a gidansa da rago biyu ko uku. Ya fi ƙarfin abin da zai ci na shekara 10, wani ya fi ƙarfin abin da zai ci iya rayuwarsa.
Amma gashi a wannan jeji.
Amma gashi a cikin farautar nan. Wani ya mallaki mota 40, wani yana da mota 100, wani international business yake yi. Amma gashi a farauta Sun ajiye komai, sun bar wakilansu a can a kasuwoyi su ne musu.
Duk sun aje komai nasu.
To ashe kaga ba harkar banza ba ce. Mutumin banza ba zai yi ta ba. Ɗan iska ba zai yi ta ba. Ita farauta sai mai sana'a. Duk mutumin da bai da sana'a ba zai iya yin ta ba. To yanzu wanda ya taso daga Kano, sai ka kaddara ya biya kuɗin mota naira 15,000 zuwa nan na zuwa. Zai biya 15,000 komawa, 30,000 bata isa ya sai tinkiyar 25,000 ya yanka a gida ya ci ba.
Gaskiya ne.
5,000 a ce ba ne.
Gaskiya ne.
To ashe kaga ba naman ba ne. To ni abin da nake roƙon wa'annan mutane shugabanni su kiyaye, su yi wakilci yadda Allah ya ɗora musu na Allah da Annabi.
Gaskiya ne. Wannan shawara ce kake ba wa shugabanni.
Duk shawara ce.
Gaskiya ne.
Saboda mu ba za mu bari ba. Ni dai ba zan bi farauta ba sai in Allah ya sa rayuwata ta ƙare. To abin da nake roƙon arziki da shawara a gare su, duk mutumin da ya laifi ko su suka haife shi, su hukunta shi.
To Alhaji Ɗanjummai, babu damuwa Baushe, matsalar da nake abin da nake so in tambaya a nan shine yadda ka yi ma mafarauta roƙo guri-guri, ɓangare-ɓangare, kana iya tuna wata gwagwarmaya wadda aka yi gabanka wadda ba za ka iya manta da ita ba a rayuwarka?
Eh, tana da dama.
To ina so in ji ko ɗaya ko biyu daga ciki masu saurare su ma su amfana, ko da ba a faɗi sunayen waɗanda aka yi gwagwarmayar da su ba.
Ko ba gaskiya ba.
Amma ƙila a faɗi gari da guri, to shi muke buƙata.
An yi da yawa. An taɓa zuwa wata rana mun taso kaman daga Amana mai maɗaci.
Na'am.
Za a zo dam ɗin Kangima a sha ruwa. Wa'anda suka riga dam ɗin suka ce ba za a sha ruwan nan ba. An samu kaman awa 2 ana ɗauki ba da idaman wasu da ƙyar suka kawo gurin.
Saboda ƙishirwa.
Ga ƙishirwa, Ga yunwa, ga rana, ga zanya, ga tafiya.
Ga yunwa.
An kai ɗauki ba daɗin da har ba misali.
Wasu suka toshe mashayar ruwan.
Eh. Wa'anda suka toshe ma dai sai in ce maka inda ma kana buƙata ina iya ma wasu roƙo daga ciki.
To zan so ka ɗan taɓa roƙon wasu daga cikin wanda suka hana shan ruwan da wanda ma suka samu damar shan ruwan.
Irin su Zakin Dawa, Alhaji Sa'idu Takwarma, Zakin Dawa mijin Shehu mai allambarin Sa'idu Takwarma. Wanda yake ce yaro ka kama nama ko nama ya kama ka. Sun tare magangarin nan, sun hana kowa ya gangaro.
Shi ɗan wane gari ne?
Ɗan Kura ne amma ɗan ƙauyen Kubaraci ne.
Na'am, na'am.
Eh.
To sai kuma wa daga ciki?
Eh, sai Duguja na Rabu Baban Duna. Kuciyar duhu sai harbi. Da kaji inda ba son kuɗi sai tauri.
Na'am.
Amma fa sun rantse sai sun sha ruwan nan, amma fa ruwan nan gaskiya bai shawo ba.
Duk da haka.
Eh. Kuma ina so in gaya maka magana ta gaskiya.
Na'am.
Duguja namiji ne.
Na'am.
An yi faɗa da shi ya kai hawa 4 a gabana.
Na'am.
Ba zai gudu ba.
Ko me zai faru sai dai ya faru.
Zai faru. Kuma duk wani yaro da kake jin yana yin kirari na rashin kunya yana ce masa zai iya faɗa masa, ƙarya yake yi.
Gaskiya.
Ni na gaya maka wannan.
Gaskiya ne.
Ba zai iya ba. Yaro matashi Idan aka yi zube ban ƙwarya ta da shi da Duguja, na rantse da Allah ba zai iya komai ba, kuma ba ma zai kai gurin ba.
Wannan ita ce shaida ta gaskiya, bisa alamu dai ma kamar ba kafar su kake ba.
Eh.
Amma gashi kake masa wannan shaida.
To ai namiji ne.
Duk da ni ma zan ɗan yi maka zinar zance.
Eh.
A shi kansa ɗan tamban ai ya yi ma ɗan Asaban Dodo roƙo.
Eh.
Inda yake cewa ɗan Asaban Dodo ya yi ɗaga uba, cewa ya dan gwani ba zan ƙi gwani ba.
Eh.
Zan so ka maimaita wannan.
Maje sai jefe zuma mai rugugin tsiya uban tabalele. Saboda gaskiya ne, ai da ya ce maka dan gwani ba zai ƙi gwani ba, ai ɗan Asaban gwani ne. To kana da gwaninka a hannu, wani yana da gwani. Mu dama a harkar roƙo abinda muke so, ai gwani muke so. Ka san gwani ba ya san gwani sai kallo.
Gaskiya ne. Lallai kan naji inda yake cewa dan gwani ba zan ƙi gwani ba, amma ɗan Asaban Dodo ya yi ɗar ga uba ne.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Tun da ya karo da ɗan dara dagwa bai ci ƙasa ba.
Eh, ai kaman arewa da Kano ne.
Na'am.
Idan aka ce duk arewa da Kano babu wanda ya faɗan tsoho na mari.
Na'am.
Tanga baban juji bari mai sai kallo, ƙanin yaron diyan ɗan mamman kari mai saurin yanka, ɗan Sa'adu magajin Mudi. Saboda sai su ƙaura fura sun je kasuwa sun yi cefane, ɗan cin da goyon mai kare jarumai na bakin kogi, didi ka ci ko kuwa ƙanin yarinya. Zaki uban mada baban gambo. Da barau musulmi da idan kafiri duna na sarkin gali wanda ya fi kunama harbi inda ya ɓangaren kibiya ne.
Na'am.
To ko a lokacin tsohon na mari yana tare su a tsakiyar kasuwa ya karɓan musu kaya kuma su dangana dole.
Allahu.
To kaga gwani ne.
Gaskiya ne.
Kuma gashi ba a ɓangaren da ake daɗin yake ba.
Gaskiya ne.
Amma duk arewa da Kano ba mai faɗan tsoho da na mari.
Gaskiya ne.
Duk Allah ya ji kansu sun tafi lahira.
To amin. To yanzu dai har yanzu masu kallo da sauraron mu, kuna tare da ainihin Dawa Hausa TV kamar yadda aka saba gudanar da shirye-shirye da tsinto jarumai mazaje. Yau ga mu tare da Alai Ɗan Jummai kuma Baushe, wanda ga mu a wannan farauta ta ƙasa tare muna tattaunawa da shi. To wani kira za ka yi ma ainihin sauran mafarauta na kusa da na nesa na sauran jihohi wanda ba su san ya ma farautar nan take ba? Ya wani kira za ka yi musu don su zo su join na wannan farauta don ta ƙara armashi?
Abinda muke buƙata, yara matasa suna da buƙatar ta saboda tana da cin rai, amma ba ta da muni, amma tana da cin rai. Idan ka duba za ka ga a tafiyan nan akwai wani da sanda yake tafiya, kuma farautar ya tafi.
Gurgu kuma.
Gurgu.
Gaskiya ne.
Sandan ma ɗaya ƙarama ɗaya babba.
Gaskiya ne.
Yanda muke hawa tsaunukan nan haka yake hawa, kuma a koro zomo ya sa ƴar gajeren sandan shi ya jefe.
Gaskiya ne.
Saboda gaskiya kuma a bashi abinsa.
Gaskiya ne.
To wa'anda suke na baya masu lafiya, mu abin da muke roƙo a gurinsu, don Allah su bar taɓa kayan mutane, su ba shiga shirgin jama'a. Duk inda za mu sauka muna roƙon arziki a gurin matasanmu su zauna lafiya da mutanen gari, kuma muna buƙatar Allah ya ƙara faɗaɗa mana wannan abun. Gwamnati ta shigo ta sa mana hannu ta taimake mu bayan rijista da ta yi mana ta ƙasa ma inda wadda ta fita a gwamnatance, shugaban ƙasa ya sa mana hannu, Inspector General of Police ya sa mana hannu, kaman Chief Army of Staff ya sa mana hannu, Director SS ya sa mana hannu, SSS ya sa mana hannu, DSS ya sa mana hannu, da sauran wa'anda. Amma mun so kuma su dawo da takaddun ƙarƙashin sarakunanmu.
Na'am.
Jajayen sanda, fararen sanda, wa'anda muke da su. Tunda kaga marigayi sarkin Kano, Allah ya gafarta masa, Alhaji Ado Bayero, dan Abdu da Abdulkadir irin Alu majefin mashi.
Amin.
Sarki mai ƙwaryar zuma dubu, sarki mai doki dubu, sarki mai kwalkwali dubu, sarki mai silke dubu, sarki mai yan bindiga dubu, sarki mai garaya dubu, sarki mai jauje da kotso da banga da sarewa da algaita, sarki mai kakaki, sarki mai kwanan zuma, limamin sarakunan Afirka, ko an kiya bare an yadda. Zaki uban Muhammad Nasir, Allah ya ji kansa.
Amin.
Shi ya yadda da mu yi farauta, kuma tuntuni yake son duk wannan abubuwan da 'yan tsegunguman a basu. To kuma Allah ya taimake mu an bari.
Gaskiya ne.
Muna son abun ya ƙara faɗaɗa, musamman mutanenmu na Kano, jihar Kano, Kaduna, Katsina. Duk inda za a je a buga takarda a aika ma kowa. Mun yarda da shugabanci ai.
Mu da muka taho ta ɓangaren Annabi Muhammadu, Ya za mu ce ba za mu so shugabanci ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka mun yarda da shugabanci. Ni har kullum abin da nake kokawa yaran 'yan baya, su yi haƙuri, su rage faɗa, su rage ɗaukan magana. Su kuma shugabanni da suke gaba su matsa tsawa, su matsa tsawa, su matsa faɗar gaskiya. Mu ƙara samun yalwar abun. Saboda akwai masu arziki, za ga akwai ƙwarori a cikinmu, akwai turawa a cikinmu, akwai sojoji a farautar nan, akwai 'yan sanda, akwai SS, akwai sarakai, akwai hakimai, akwai dagatai, akwai masu anguwanni. Amma in baka shigo cikinmu ba, ba za ka san da su ba.
Gaskiya ne.
Akwai ritaya sojoji manya-manya. Hassan Usman Katsina, Allah ya ji kansa, ya ba mu takarda a ƙarƙashin sarkin dawa Alhaji Bala Marigayi na Kaduna. Sardauna marigayi akwai takardarsa a hannun doki marigayi. Sun yarda mu yi farauta, ashe tana da muhimmanci.
Gaskiya ne.
To tunda tana da muhimmanci, mu ba za mu yarda ta lalace ba.
To yanzu gashi kamar yadda na ce, kaga yadda shugabannin nan suke kamanta tafi da al'amuran mulki ko gudanar da wannan farauta ta ƙasa. Wane ɗan takaitaccen roƙo za ka yi masu ainihin shugabannin nan waɗanda Allah ya bai ma iko da dama na ɗaukan nauyin wannan farauta kafin in je ga tambayar ƙarshe?
Waɗannan mutane, wasu daga cikinsu a zuwan nan na farko na san su, amma akwai Alhaji wane ne na Sokoto, Yabo ko?
Alhaji Atiku kenan ko?
Alhaji Atiku.
Jabo, Jabo ba Yabo ba.
Jabo.
Eh, akwai Yabo akwai Jabo, to ɗan Jabo ne.
Ok.
Na'am.
Alhaji Atiku Jabo.
Na'am.
Ai na je na gan shi. Ka san an ce kamar faɗa tana ga muzuru ko ba faɗan da wawan kallo. Domin ba dukara yake tsaiko ba. Yaro in ka je yana cewa a raba a raba, faɗan nawa da ƙani ne. Amma da an kai irin waɗannan tsaunukan ba za ya fito ba. To na ga ya kalle ni daraja kuma na ga girmansa. Kuma wanda ya ɗauke ni mafarauci ne. Malam Yusuf, kai ka san shi ko ni na san shi ko duniya ta san shi akan harkarsa.
Na'am, Malam Yusuf
Malam Magajin Malam, eh, akwai sani da dama da yawa. Amma akwai ɓangaren da za a leƙo fa a samu ko shashanci, amma ɗan kaɗan ne ba mai yawa ba, saboda ya san Allah.
Na'am. To so nake kai mashi musamman ita wannan tafiya roƙo na musamman wanda duniya za ta ji ta gane cewa tafiya ce wadda ba ta ainihin wasa ba.
Yaro ka san an ce bai san tsiyar tauri ba sai ya bar gidan ubansu ranar shuka. Saboda haka ita farauta da kake ganin ta, ballantana wannan ma ta ƙasar da shugabanninta, ita ƙungiyar ya kamata a yi mata magana da magikin firimi tsawo ƙwarya kina kashe akushi. Wannan tsawa ce ƙungiyar mai keta gidan kafuri, ihu mai kore biri daji. Da gwamnati za ta yadda ma a yi wani labarin ko a shiga a tadda wani abubuwan banda ita ke da hukunci, da ta ga ranar ƙungiyar mafarautar ta sa su gaba, amma ita ba a yi mata dole, yadda take so mu bi ta sai a zauna haka nan lafiya.
To alhamdulillah. Kamar yadda Allah ya ba mu iko da dama muke tattaunawa da Alhaji Ɗanjummai kuma Baushe a wannan tafiya. To za mu so mu ji wane kira za ka yi ma wannan gidan talabijin na Dawa Hausa TV na fatan alkhairi da kuma ta yadda ka ga yake gudanar da ainihin shirye-shiryensa. Musamman za ka ga jami'anmu sukan samu dama na shiga cikin jejika, lungu da saƙo, duk inda ake farautar nan za ka tadda jami'inmu yana ƙoƙari, shine gaba-gaba ya ɗauki abubuwan duk da suke faruwa don ainihin wayarwa da masu kallo da sauraro kai. To wane kira za ka yi ma wannan gidan talabijin mai albarka ko fata na alkhairi akan haka?
Dawa TV da addu'a da fata duk ɗaya ne. Ɗaukakar da nake so ya samu wurin Allah da al'umma annabi, da yaro da babba da tsoho da dattijuwa ko dattijo. In dai kana mu'amala da harkar daji ko ka kalli nishaɗi ka ga abun da duk kake so rayuwarka ta maka daɗi.
Da ka dubi Allah da Annabi ka san ba haihuwar sai ba, ƙauna ce ta haɗa. To ina so mutane su ƙaunaci Dawa TV, duniya ta ganta ko ina dan Allah, saboda in an ganta za a samu nishaɗi. In baka da lafiya ka kamo tashar ka kunna, kana gani zaka ga zaki ya rugo da gudu ya buge ɓauna ya kama yana ta ci. Sai ka ga ya biyo gada ya kama, sai ga ya biyo mazo ya kama. In kana nan kana kallo kana tafiya a hankali, sai ka ga kura ta bi dila ta kama ta taushe tana ci. Za ka ji daɗi ko ranka zai ɓaci, za ga ato wannan abun fa wani abu ne na kirki wanda in kana da hawan jini ko wata lalura ta tunane-tunane sai ta kore maka su. Ko kuma a kamo maka wani gurin sai ka ga sun nuna kifaye suna wasa suna jin daɗi, ko ka ga kadoji ranka zai maka daɗi, ko ka ga sayaki suna cinye kura. Amma in baka san su ba, idan ka ga kura ka ga sayakin sai ka ce ai kurar ta fi ƙarfin sayakin. Gashi shi sayakin girmansa bai wuce kare ba, sannan bai yi ƙarfin kurar ba, amma fa da wannan ya yaga wannan ya kusa sai su cinye ta ta dangana dole.
To, alhamdulillah, masu kallo da sauraron mu, muna tare da Alhaji Ɗanjummai Baushe, kuma gashi Allah ya kawo ƙarshen wannan fira tamu, kuma a ci gaba da kallo da sauraron mu. Da izinin Allah za mu ci gaba da shiga lungu da saƙo wajen kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa da ban sha'awa da faɗakarwa da wa'azantarwa da tunatarwa, hatta ma da abin da ya shafi ƙara sa jarunta a zukatan mazaje. Da fatan Allah ya tashi wannan farauta lafiya, kuma Allah ya ƙare mana albarka, ya ƙara ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Assalamu alaikum.